Ga dai tattaunawar da muka yi da Babiyana, wanda take shaida min cewa akan mahaifiyarta ne ta hana ta wannan.
So I would like to use this medium to thank my family members, especially my mother.
Mamar Babiyana ta haramta mata yin TikTok. Abis Fulani ya kammala karatun digiri a ƙasar waje. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine mamar Babiyana ta hana ta yin TikTok yanzu. Wani faifan bidiyo da ya fito inda muka ga mai riƙe da akawun ɗin gurmin TikTok, wanda an san shi ɗan uwan Babiyana ne, wanda shine ya bankaɗo wannan sirri, inda har ya ba da tabbacin cewa lalle mamar Babiyana ta hana ta yin TikTok. Sannan kuma in har za ta yi TikTok, to lalle sai dai ta daina kawo gulma da munafurci. Wannan dai ya bayyana haka ne a wani faifan bidiyo da ya sake a shafinsa na gurmin TikTok, inda ya saka maganganun da suka yi da Babiyana ta WhatsApp, inda Babiyana take bayyana cewa mamanta ne ta mata faɗa ta daina. Wannan dalilin ne ya saka ɗan kwana biyun nan ba a ji sharhin Babiyana ba. To ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To a yau ne muka samu tattaunawa da Babiyana, wanda kuka fi saninta da Queen of Update, wanda a yanzu haka ta canza ta koma Queen of Coins. Wanda sanadin hakan ne wasu suke ganin cewa akan tsoron wasu ne yasa ta yi haka, wanda kuma ba haka yake ba. So mun tattauna da Babiyana, ta nuna mana, sannan kuma ta shaida mana, sannan kuma ta ba mu hujja akan cewa ba wai tsoro ba ne ya sa ta ta bari yin wannan abun da kuke kira da gulma ko kuma gurmi, wanda mu muke yi a wannan account namu gaba ɗaya, wato update. Sanadiyan da ya sa ta bari shine sanadiyan da mamanta ta mata magana akan abubuwan da take yi bai dace ba. Ita kuma tunda mai jin maganan iyaye ne, shine ta ce ita ta bari, don haka ta daina maganan gulma ko kuma wani gurmi ko kuma update. Ga dai tattaunawar da muka yi da Babiyana, wanda take shaida min cewa akan mahaifiyarta ne ta hana ta wannan mu'amala.
Baban mu ce ta hana ni, ba gudu ba ja da baya. Da zan buɗe account 100 suna rufewa, sai na buɗe na ci ɗan tsakan uwarsu. Kawai dai dan an hana ni ne wallahi shi yasa. Kawai duk wanda bai ji maganar uwarsa ba yana tare da wahala. Amma in ba da haka ba, yau su ɗin me? Ni fa ba dan fa a musulunci aka halitto ni ba, yanzu wata maganar ake ba wannan ba. 'Yan bura uba shegu. To ma in ka samu matsala da mutum, da account ɗinsa ka samu? Yanzu ana haka a ce yadda suka taɓa min account zan biya kuɗi a taɓa na mutane da yawa, kaga za a wayi gari arewa ba arewa TikTokers gabaki ɗaya. Amma ni abin da suka yi mun na ba su da Allah, ba zan kula kowane ɗan iska ba, wawaye.
To kun dai ji abun da take faɗa da bakinta, ba wai magana aka yi ko kuma aka mata sheri ko wani abu ba. Mahaifiyarta ne ta sa ta ta daina yin wannan abun. Sannan kuma maganan da kuke jin nan, kun ga ya nuna muku cewa ba tsoron mutane take ji ba. Don haka mu kuma mahaifiyarta ta hana ta yi, mu kuma a nan ne duk wanda bai da gaskiya ko kuma wanda ya ce zai fito ya taɓa ta ko wani abu, mu kuma a nan ne za mu kare ta. Sannan ku kuma masu sawa a yi banning na account na mutane, kar ku tsamman mu ba mu san yadda ake yi ba. Kar ku tsamman mu ba mu san yadda ake reporting sannan kuma a biya kuɗi a yi banning na account mutum ba. So muna jin tsoron Allah ne kawai, tsoron Allah ne muka fi ku. Tunda ba kwa son gaskiya, mu kuma za mu faɗa gaskiya. In kun fasa banning na account nawa, akwai wani account nawa da zan ƙara buɗewa. Wannan shine sabon da na buɗe. Wancan kun yi banning nasa. To ku ƙara banning na wannan magana. In Allah da muna nan da ku, duk wani update zan sake muku. Duk update da kuka sani zan sake.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine fitaccen ɗan TikTok ɗin na Arewa mai suna Abis Fulani ya kammala karatun digiri ɗinsa a ƙasar waje. Abis Fulani dai, wanda an san shi da ƙoƙari da hazaƙa gurin kawo labarurruka masu ma'ana ga 'yan arewacin Najeriya da ma masu jin yaren Hausa baki ɗaya. Abis Fulani dai ya yi shura da kuma suna a TikTok, inda yanzu haka babu wani ɗan arewa da mai kawo irin wannan labaru da ya kai shi followers da sauransu. Abis Fulani dai ya wallafa wasu bidiyoyi guda uku a shafinsa na TikTok, inda ake ganin sa ya je ya karɓi sakamakon gamawan makaranta, wato certificate ɗinsa. Inda cikin murna, sannan kuma babban abin da ya ja hankali shine an gan shi da shigar Hausawa, wato babbar riga da zanna bukar da hula da sauransu. Ga dai faifan bidiyon da shagalin ya kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku Ku sha kallo lafiya.
So get ready with me, zan tafi dinner ɗin graduation. Ɗin mai tsada ne, to ban saka shadda mai arha ba, wannan shadda kuke ganin ta yadi ɗaya. Na saka wando na mai kyan masifa, gashi na saka hulata na ɗan fara cashewa kaɗan da kaɗan. Kun ga yadda na yi kyau kuwa? Na yi kyau kamar a ban ɗaki. Idan kun isa ku gaya mun wannan shadda wace iriya ce da kuma kuɗin ta a comment section. Na ɗauko couple links ina na diamond na saka a hannuna, kun ga yadda ya kyau. Gashi ina nuna muku ga link ɗin. Nan take na ɗan cashe kaɗan, sai na faki da na ɗauko babbar riga ta na saka. Babban abin da na sani shine wannan babbar rigar da na saka ta na yi wa kaina kyau. Idan ban muku kyau ba matsalar ku ce, amma ne na yi wa kaina kyau. A ɗan saurayi ba me shi, na ɗauko hulata na saka. Wallahi da na saka hulan ji nake kamar ranar aure na, gaskiya ni ji nake kamar wani ango ne. Da Allah idan kin shirya ki zo mu aure, kin shirya? Nan take na ɗauko takalma na guda biyu. Daga nan na fake na fara ɗauko takalma, gaskiya takalman kamar dukansu dai brown ne, amma kuma wancan kamar coffee coffee ɗin ya fi shiga da shi. Na ce ku ɗauke na hoto na matsa ai screenshot. Agogon nan 3.5 million na siyo shi, miliyan 3.5 kenan. Kun ga daga nesa ai ka san kalar kuɗi kalar kayan shi. Ga outfit ɗin gaba ɗaya da zan tafi graduation ɗin, dinner ɗin graduation ɗin, ya ko gani? A'a, gaskiya na yi wa kaina kyau. Da Allah na yi muku kyau? Baby, dan Allah fito mai aure, kina ina baby, baby?
Today, the graduation ceremony. Mr. Abubakar Ismail Bello, Mathematics, Nigeria.
So I would like to use this medium to thank my family members, especially my mother, my friends, my schoolmates, my social media friends, and every other person that contributed in making my stay in the university a memorable, colorful, and a beautiful one. And to all my friends in the video, smiling and showing in the video, I am going to miss each and every one of you. You see how I look different?
Sorry ass DJ.
Salamu alaikum. Wannan bidiyo murna ce kai tsaye zuwa ga Abis Fulani. Na ga ya je ya karɓo result ɗinsa, to wannan result ɗin Allah Ubangiji ya masa albarka. Wannan result ɗin Allah Ubangiji ya sa ka taimaki addinin mu na musulunci da shi. Wannan result ɗin Allah Ubangiji ya sa ya taimaki iyayenka, ya taimaki ƴan uwanka, ya taimaki dukkan wani wanda ya jaɓinci lamuran addinin musulunci. Sannan kuma muna jinjinawa iyayenmu da suka ɗauki nauyinka game da wannan karatu da kai mai albarka. Sannan kai kanka muna jinjina maka da ka tsaya kai karatun a matsayin ka na ɗa, wannan aka tsaya masa shi ma zai tsaya akan abin da iyayensa suka umarci. Saboda haka, don haka na ce zan maka bidiyo in taya ka murna, ka je ka yi karatu a ƙasan Germany kuma ka karɓi result ɗinka. To wannan result ɗin Allah Ubangiji ya cire idon maƙiya a kansa, Allah Ubangiji ya masa albarka, Allah Ubangiji ya sa ka taimaki addinin mu da shi. Shine fatan da nake wa Abis Fulani.
Kun haɗu a TikTok, ya miki ciki. Bayan ya miki ciki ya tura miki kuɗi ki zubar da shi. Kika ƙi. Kenan kin samu saniyar tatsa, kin samu gara. Za ki rinƙa ci cin banza, garin cin banza aka cinye ki. Mai drop, mai drop, mai Bolt, akwai fasinjan Kaduna. Ya tura miki kuɗi kika je kika cire ciki, bayan kin cire ya rabu da ke, yace wallahi ba zai aure ki ba. Dama ke baki yarda ba zai aure ki. Bayan ya gama, ƙawarki ta ga kina samun kuɗi, ta sace lambarsa ko ya suka yi dai suka haɗe. A TikTok akwai mazan kirki, akwai na banza. Suka haɗe da ƙawarki, ki ta kiran shi ya daina ɗauka. Ranar nan sai gashi kun haɗu a wajen cin abinci. Ke kin je ki, ita kuma ta je ita da shi, suka yi tsuru-tsuru in gaya miki. Yasa ake gaya muku kusan inda yake muku ciwo. Ku ta ya za a yi wai ku rinƙa haɗuwa da maza wai a TikTok, wai ku rinƙa bari suna zuwa suna kwanciya da ku? Haba dan Allah.
Kun san ba rufa muku asiri suke ba. Ina zaune aka kira ni bayan ya ci biredi ya yaga leda, yake gaya mun yanzu haka haka kike fama da ɗanyen jegon abortion kike fama da shi. An ce ku bari, ku bari dan Allah, ba za ku bari ba, ku kuka sani, duniya ta karanta muku. To wai ga wani hanzari ba gudu ba, ku rinka shiga aji mana. Idan yawon ma za ku yi, ku shiga ajin yawo, ku yi digiri, ku yi masters. Saboda dai a kwaltan nan akwai president na kwalta, nan akwai vice president da kansiloli da sanatoci, duk a kwalta akwai su. Ku rinka zuwa mana kuna yin iyayen gida. Sai ga su yanzu an ci biredi an yaga leda an barki. To Allah dai Ubangiji ya kyauta. Ai ta shan Ampiclox, ai ta shan Ampiclox, ana tsarki da ruwan zafi, ana ɗiga gishiri, in an gama a hura gawayi a tsugunna a kan kanamfari. Allah Ubangiji ya kyauta.